Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci ya yan uwana musulmi a cikin wannan shiri namu mai farin jini kuma mai albarka mai taken Kai Muke Jira. Kai Muke Jira ibada ce da muke ta dakonta tsawon shekara ɗaya, muna ta jiran wannan ibada ta Ramadan. Ibadar da Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta muna sau ɗaya a kowace shekara. Ibada ce da kowane musulmi kuma yake farin ciki idan ya samu kansa a cikinta. Ba wani musulmi da yake takama da cewa yana jin haushi ko kuma yana jin wani abu na yanayin rashin jin daɗi a cikin wannan ibada ta Ramadan. Abin da ya kamata mu sake ba mu junan mu shawara akan sai ku bayan Allah a cikin wannan kwanaki masu albarka da za mu tunkara, ita ce ibadar da Allah ta'ala yake so din, to ya zama mun yi ƙoƙarin ɗaukar wannan sifa ta al'afu wa safhu, ma'ana yafiya da afuwa a cikin watan Ramadan. Me yasa muka ce mu zama masu yafiya da afuwa a cikin watan Ramadan? Saboda dukkanin mutumin da yake gaba da ɗan uwansa, yake ganin cewa akwai abin da ba zai iya yafe ma ɗan uwansa ba da ya masa, yana kullatarsa a cikin zuciya, ko suka ƙi yin magana tsakaninsu tsawon kwana uku, Allah ta'ala ba zai karɓi ibadarsu ba. Don haka kada ya zama muna ta shan wahala a wajen ƙin cin abinci da ƙin shan abin sha, mu riƙe yunwar mu, amma kuma ibadar mu ba ta haura daidai kafaɗar mu. Saboda me? Saboda gaba da fushi da muke da junanmu. Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓar ibadar mutanen da suke gaba da junansu ko kuma suke nuna ƙiyayya a tsakanin junansu da abubuwan da suke gudanarwa na tsakani. Yi ƙoƙari iya iyawarka, wanda ba kwa shiri da shi ku shirya, ku yi sulhu tsakaninka da shi a wannan wata na Ramadan. Yi ƙoƙari mutanen da kuke ganin kuke ma junanku gani gani, ku daina ma junanku gani gani a wannan wata na Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin afuwa da yafiya a cikin rayuwar mu gabaki ɗayanta. Idan muna gaba da juna, ibadar mu Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Wane ne ko zai so a ce ya wahala a cikin wannan kwanaki da za mu tinkara 29 ko 30 kuma ya zama babu lada, Allah bai karɓi abin da muka yi ba? Wannan ba na tsammana ko wani musulmi da zai farin ciki ko ya so wannan tsari ya zama cewa ya yi bauta ma Allah amma kuma Allah ta'ala bai karɓi ibadarsa ba. Ba na tsammana akwai musulmi da zai ji daɗin wannan abu. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu yafe mu junanmu, mu cire gaba a cikin zukatanmu, mu cire ƙiyayya, mu cire hasada, mu cire dukkan wani gani-gani tsakaninmu da junanmu, mu zama bayin Allah iri ɗaya. Wa kunu ibadallahi ikhwana, mu zama bayin Allah curarru a waje ɗaya. Yanda azumi ya daidaita mu, yanda azumi ya kwantar muna da hankali, yanda azumi ya nuna ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, to haka ya kamata mu zama masu yafe ma juna, masu yin afuwa da juna a cikin wannan wata na Ramadan. Muhimmancin yafiya ga juna a musulunci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, sai ce musu yanzu wani aljanna zai shigo. Sai ga wani mutum ya shigo. Washe gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaune da sahabbai, ya ce yanzu dan aljanna zai shigo. Sai suka sake ganin wani mutumin ya sake shigowa. Kwana na uku annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, ya ce musu yanzu wani dan aljanna zai shigo. Sai suka sake ganin dai nafsun wannan mutumin sai ya sake shigowa. Sai wani sahabi ya tashi ya ce ni ko sai na je na ziyarci mutumin nan, na bakunce shi, na ga menene yake yi wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi da cewa dan aljanna har sau uku. Wannan bawan Allah ya je gidan wannan sahabi ya ce masa ni baƙo ne gare ka, wani abu ya faru da ni da 'yan gidanmu wanda ba zan zauna a gida ba, na ɗan yi hijira, ina so ka bani mazauni da zan zo in zauna kusa da kai. Ya ce bismillah. Ya zo suka zauna da shi. In dare ya yi, wannan baƙon sai ya tashi kama ƙiyamun layl, Sai ga shi kuma wannan bawan Allah ya koma yana baccinsa, ba wata kiyamul laili ma da yake. Da rana sai wannan bako yayi azumi, shi kuma wannan mutumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan aljanna ne ya ta cin abincinsa, ba ruwan shi ma da wani azumi. Tsawon kwana uku yana tare da shi, amma bai gan shi na kiyamul laili ba, bai gan shi na wani azumi ba, bai gan shi na yawan takata alqur'ani ba. Shi kuma da zuwa matsayin bako duk wannan ibadodin kuma yana ta yi. Sai da kwana uku yayi, ya zo ya tafi ya ce akramakallah zan tafi, babu wani abu da ya faru da yan gidanmu, na yi amfani da wannan dama ne saboda in zo in samu bakuntarka, in yi zamantakewa da kai, in abokance ka, in ga wani aiki da kake ɓoyi na sirri wanda har ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe ka da cewa lalle ka ɗan aljanna ne. Sau uku kana shigowa wajenmu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kwana uku ne yana cewa ɗan aljanna zai shigo sai mu ka shigo, ɗan aljanna zai shigo sai mu ka shigo, ɗan aljanna zai shigo sai mu ka shigo. To me kake yi wanda ya sa wannan abin ya baka wannan dama wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce wallahi ni ban san wani abu ne nake ba. Ya ce na gare bacci kake yi. Ya ce ka gare bacci na nake yi kai ma dai. Ka gare ba wata kiyamul laili nake yi ba. Ka gare ba wani abu da kake ina yi. Ka ce ban san wani abu ne nake ba. Sai wannan bawan Allah ya ce to shikenan, sai kama hanya zai tafi. Sai dai ta zai tafi ya ce dawo. Ya ce in akwai wani abun da na san ina yi ɓoyayye a cikin zuciyata to abu ɗaya ne, shi ne babu wani mutum da nake kwana da shi a cikin zuciyata nake ƙullatarsa don ya min wani abu, in kwana da baƙin cikin wani, haihata haihata. Duk wanda ya min wani abu nan inda aka yi shi ya ƙare, na yafe masa, na kau da kai gare shi, shi kenan wannan abu kuma ba zai ƙara damuna ba. Ya ce in akwai wani abu to wannan ne. Ya ce to bizalika, da wannan abin ne kuwa, da wannan abin ne, da wannan abin ne ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka shaida cewa lalle kai dan aljanna ne. Ina kuke yan uwana musulmi wanda muke tare da ku a daidai wannan lokaci? Waye baya san Allah ta'ala ya sanya shi aljanna? Waye baya san Allah ya gafarta masa? To kai ma kai afuwa sai Allah ta'ala ya maka afuwa. Allah ta'ala ya cewa ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba ku san ku Allah ya gafarta muku ne? In kuna so Allah ya gafarta muku, ku yafe mu wancan, ku yafe mu wannan, ku yafe mu wannan, abubuwan da kowa ya muku ku yafe masa, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muku. Duk abin da wani ya maka ka yafe masa. Tasaffah, i'fu lin-nas, ka kau da kai, ka yi afuwa ga mutane. Kullum za a ɓata maka rai, ya zama kana mai murmushi, kada mutane su dinga ganin ɓacin ranka, ka turnike fuska, su ga baƙin fuska, kar ka yadda da wannan. Kullum su ganka cikin murmushi, su ganka cikin farin ciki da annashuwa. A rasa me yake ɓata maka rai. In aka ɓata maka rai sai ka yi dariya, ka yi murmushi, ce kai ba a ɓata maka rai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka ɓacin ransa ba, kaga fuskar ta jajawur ba sai an taɓa Allah. Ana taɓa Allah za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fuskar ta ihmarra wajhuhu, fuskar ta jajawur. Amma ran zaka zo ka mai wani abu, murmushi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ma dariya ne, ya kau da kai, ya nuna maka wani abu bai dame shi ba. Haka ake son mumini musulmin kirki. Duk abin da aka yi maka, kar ka bari abin nan ya ɓata maka rai, ya sa ka fita daga hayyacinka, ya sanya ka zama cikin wani yanayi. La, ko kana bin kuɗi ka dinga bala'i kana tada hankali. La, in ka tare mutum kana bin sa bashi, ka ce ba ni, ya ce babu, ka yi haƙuri, ka kau da kai. In Allah ya bashi ya biya ka. Wani daga cikin magabata ya kasance in yana bin bashi yana tura yaransa cewa ku ɗauko littafin bashi, ku je ku nemo mutanen da ake bi bashi su biya bashi, ku je ku ce su biya bashi. Duk wanda aka je wajensa sai ya ce musu idan bashi da shi ku ɗaga mai ƙafa. Iya aikin da yake kenan. Amma mutumin nan baya da wani aiki alkhairi ko ɗaya. Ya zo zai mutu, ya ce mu 'ya'yansa, in na mutu ku ɗauko gawata ku banka mata wuta, ku tattara tokar ku je bakin teku ku yarfar da ita a cikin teku, ku zubar da ita a teku har ta bi ruwa, ta bi teku gaba ɗaya ta tafi. Me yasa kai haka? Ce ina tsoron tsayuwa gaban Allah, ban da wani aikin alkhairi ko ɗaya. Ina tsoron Allah ta'ala ya tsaida ni a gabansa ya min hisabi saboda ban san aikin da zan je gaban Allah da shi ba. Yana mutuwa yayansa suka aiwatar da wasiya, suka ƙona gawarsa, suka ɗibi toka, suka je suka zubar da ita a teku. Suka zubar da Gawarsa a teku, tokarsa a teku, ya tafi a cikin ruwa. Ana gama kuma sai Allah ta'ala ta da shi. Allahu akbar. Allah na ta da shi, ya ce ya kai bawan Allah, ga ka gabana, me yasa kace a ƙona ka, a zubar da gawa gaban nan tokar ka cikin teku, a sheƙe ta a teku? Ya ce ya Ubangiji, ina tsoron tsayuwa gabanka, ina tsoron tsayuwa gabanka ya Allah, kuma banda wani aikin alkhairi da zo da shi a gabanka, shi yasa na yi wasici da cewa a ƙona gawata, a zubar da tokar a cikin teku. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce masa, kana da wani aiki ƙwaya ɗaya wanda nake son sa. Ya ce ya Allah, wani aiki ne wannan? Ya ce kana ba mutane bashi, in ba su biya ka ba kana ɗaga musu ƙafa, daga ƙarshe ma kana yafe masu. Ya ce haka ne ya Ubangiji. Allah ta'ala ce yanda ka yafe musu ni ma na yafe maka. Ku duba muhimmancin yafiya ya koyi uwa musulmi, da ta sanya mutumin da zai shiga wuta ya cancanci shiga cikinta, ya cancanci dawwama wuta, ya cancanci fushin Ubangiji da kamun Allah, amma saboda wannan aikin alkhairin guda ɗaya Allah ta'ala ya tausaya masa, ya mai rahama a kansa. Kuna ina da ba za mu yafe ma junanmu ba? Muna tinkarar wannan baƙo mai albarka, baƙo mai rahama, baƙo mai cike da falala ta Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadan Mubarak. Dan me za mu dinga sanya ma junanmu wannan abubuwa na damuwa? Dan me za mu sanya ma junanmu abubuwa na tashin hankali? Dan me za mu sanya ma junanmu abubuwan da su hana mu zama lafiya cikin wannan wata mai albarka? Mu zama masu afuwa ya bayan Allah. Da abin da muka rasa na rayuwa za mu iya samun sa, ko mun rasa shi ai dama mun same shi. Dama Allah ta'ala bai taɓa alƙawarin cewa komai zai dawo gare ka ba. Allah bai alƙawarin zai dawo mana da dukiya ba. To mu yafi mu junanmu. Fa'fu, ka yi afuwa, wasfa, ka kau da kai. Ba kwa so Allah ya yafe muku? Ba kwa son rahmar Allah subhanahu wa ta'ala? Ba kwa neman gafar Allah kuma? Yayin da ka yafe, yayin da Allah zai yafe maka, yayin da ka yafe mu wani zai ji farin ciki, kai ma za ka samu wannan farin ciki a cikin zuciyarka. Biya ma mutane bukatunsu da yin afuwa tsakaninka da su yana daga cikin abin da ya kamata ka yi. Da yawa mutane ba san daɗin wannan ba cikin zuciya. Ibn al-Jauzi, malamin su Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, malami ne da ya saba yin wa'azi a ta kuka. In yayi wa'azi ya ratsa mutane su ta kuka, har mutane na cewa ku zo mu je wajen Ibn Jauzi ya samu kuka, saboda imani ya karu a cikin zuciyarsu. Wannan bayan Allah suna zuwa gabansa matsayin ya sa su kuka, su tastin Allah, su tuna lahira. Wata rana bayi suka zo suka same shi, suka ce ka yi wa'azi mana a 'yanta mu, ka yi wa'azi a 'yanta mu. Sai ya ce to. Suka sake dawowa suka ce mai ka yi wa'azi a 'yanta mu, ya ce to. Suka sake dawowa ya ce masa to. Sai bayan sati 3 sannan ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi akan muhimmancin 'yanta bayi. Yana wannan wa'azin duk masu bayan wannan gari na Baghdad suka dinga 'yanta bayansu, suka dinga 'yanta su. Sai bayan da suka zo suka ce masa mun gode, amma tun da ka san ka da hikimar da za ka yi wannan wa'azin, me yasa tun farko baka yi wannan wa'azin ba? Ka sa mutane su 'yanta mu, ka sake bari mu cikin sati 3 muna sake shan wahala. Ibn Jauzi ya ce musu lokacin da kuka zo kuna cewa in yi wa'azi, ban san daɗin da ake ji na 'yanta bawa ba, ban san ni'imar da ake samu a cikinsa ba, amma sai da na tsaya na nemi kuɗi, na tara kuɗi, na sayi bawa a cikin wannan kwanakin, na 'yanta shi, na ji daɗin da na ji shine na iya sauwarta mutane irin daɗin da za su ji yayin da suka 'yanta bayansu. Ashe kaga kenan jin daɗi na sanya farin ciki da nutsuwa da annashuwa a cikin zukatan bayi abu ne mai matuƙar muhimmanci da daɗi, da yin afuwa da yafi ma juna laifukan da muke da shi a tsakaninmu. Mu ma duk muna neman Allah yafe muna, to haka za ka kai ma Allah subhanahu wataala ya yafe maka. Allah muke roƙo da sunayensa mafiya kyawu da siffofinsa maɗaukaka, Allah ya yafe muna, ya gafarta muna zunubanmu wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Wassalamu alaikum.
Wa rahmatullahi
Falala da alkhairi in ji ya Allah. Ya jama'a, banda kasala, mu miƙe dan neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah. Mu nemi tuba in ji Allah, ya fi darajar Ramadan.